Shahid.
شاهد.
Ka ce ka ga ustazu, don Allah a bar wannan maganganun, Allah shine shaida kawai.
على أنني
A bisa cewa ni Barhama Abdullah
ما حدت
ban taɓa bauɗewa ba daidai da ƙiftawar ido
عن نهج هاشمي
daga barin bin tabarkin Annabi Bahashimin dangi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin almajiransa akwai wanda ya ce wallahi da na gan shi wurin sa takalmi ya fara sa kafar hagu kamun ta dama, da ban bi shi ba. Takalmi kawai ba. Mabiyansa saboda tsananin biyayya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Akwai wanda ya ce wallahi da na taba ganin sa ya shiga masallaci da kafar hagu, wallahi da juyawa zan. To kaji shi ne ke cewa to shikenan, a ƙyale kowa ya zagi, amma Allah shi ne shaida.
Yes.
A bisa cewa ni ban taɓa bauɗewa ba daga barin tabarkin Annabi ba Hashimin dangi daidai da kiftar ido.
وذا الدين.
Mafi yawancin waɗanda suke zargina ko suke zagina 'ya'yan malamai ne da 'ya'yan shehunnai, su kuwa suna gani kamar na hau kujerun iyayensu ne. Sai ya ce to wazar dinu, shi fa wannan addini na musulunci ba kayan gado ba ne, ba kayan gadon iyaye ba ne, ballantana a ce wani bai isa ya samu ba sai wane da wane. A kalla wala wa inna ma huwa mawrusun.
موروث.
Shi addinin musulunci wato Allah yana gadar da shi ne Da ilimi.
بعلم.
Ko babanka ba kowa ba ne, yi karatu kawai, saboda Annabi ne ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'ulama warasatul anbiya, malamai magadan annaba ne. Ai babanka ma wani annabi ya gada, saboda haka ba wai kayan gidan ku ba ne. Karatu babanka yi ya gyaru, sai aka bashi martaba da haske irin na wani annabi. Saboda haka idan wani aiki irin na babanka ya nemi ilimi irin nashi, in babanka baya nan sai a ce ku kwashe kayan. Ba ka ake wa 'ya'yan sarakuna ba. A haifi mutum a gida shekara 40, shekara 50, rana guda uban sai mutu, a ce wai su bar gida kawai, sai ga wani mutum ya za shiga gida. To wilaya ma haka take. Abin da yasa wannan ake gane wannan a zahiri, wancan ko da ka ga 'ya'yan shehunan ko 'ya'yan malaman suna ta kankan ba, suna ta hayaniya, a baɗi an kwashe kayan ba su sani ba, an bar su ne kawai suna ta wannan surutu. Amma in aka samu wanda ya ilimi, ya aiki irin na uban, to ana iya barin su a cikin gidan. Amma in ba su yi aiki ba, sai dai su yi ta surutu. Shi ne shi wace to su sani shi addinin musulunci Allah yana gadar da shi ne bi ilmin, da ilimi, domin annabawa su ne ma'abota addini, su kuma lam yuwarrasu dinaran wala dirhaman wa innama warrasu ilma, faman zafira bihi zafira bil hazzil wafir. Su annabawa ba su bar taro ko sisi ba, ba su barin gidaje ko gonaki ko kaya ko awaki, a ilimi suke bari. Wanda ya gaji ilimi ya samu rabo mai yawa a cikin gadon annabawa. To.
فلم يرث.
Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce akul Amma kaga dan uwan jahilci, ko da ubansa babba ne.
أخو الجهل. فلم يرث.
Salilal akarimi.
نعم.
Eh, ko da ko ya kasance dan manya-manyan mutane ne, malamai ko salihai.
فلم يرث.
Falan yaris ni Bai isa ya gaji babban malami ba.
نهريرا.
Akul jahali salilal akarimi falan yaris nihirira. Dan uwan jahilci, ko da manyan malamai ne suka haife shi, to bai isa ya zama magaji ba na babban malami. Wato annihiriru ana nufi al'alimul mutqinu, shine annihirir, al'alimul mutqinu, ko ka ce alhaziqul mahiru, wato malami wanda ba ka iya kama shi a baki, sanin baki, sannan ƙwararren malami wanda ya kai wato ya zama gangaren a ilimi, ko kuma ka ce al'aƙilul mujarribu, mai hankali wanda yake wato an gwada shi ba ɗaya ba ba biyu ba a fagen ilimi, an tabbatar ya kai, ko kuma ka ce albasiru bi kulli shay, shi ake kira annihrir. Annihrir wato wanda kowane fanni ya sani. To ba zai yi kawai dan babanka malami ne, kowane fanni ya iya, shikenan idan yara suka kama zare mutane ido ka ce su bi ka ba. A Waɗanda za su bi ka su yadda, to jahilai ne wanda ba su san komai ba. Amma mai hankali wanda ya san me ake kira ilimi zai baka haƙuri, shi akan kalla ai haƙuri dai, idan ba wani abu a gida aiko za mu bayar, amma maganan addini ba za mu bi ka ba, ba za mu bi ka. Shi ma baban ka ba haka muka bi shi, yana da abin da ya kamata mu bi shi ne muka bi shi. To.
وإن دلنا الجهال.
Wato kaga jahilai.
وإن دلل.
Wa in dallala juhalu, idan kuwa jahilai suka taru suka batar da wanda yake Mutum ne shi ma'abocin ilimi.
ذا العلم. والهدى.
Kuma gashi ma'abocin shari'a. Ba dan komai suka batar da shi ba, sai dai kawai domin sun kasance 'ya'yan malamai, shi kuma ɗan jahilai.
فتفسير
Su iyayensu malamai, shi kuma iyayensa jahilai, sai suke gani kamar ilimi kayan gadin gidansu ne bayan ba su nema ba. To idan suka batar da shi,
فتفسيره.
Shi ya ce to bari ku ji fa tafsiruhu, fassarar duk wani mai aikata haka, kamar yana gaya wa duniya ne cewa shi ɗin nan fa
ذو الجهل.
ba kowa ba ne illa zuljahali. Yana gaya wa duniya ne. Duk mutum da yana faɗa a kan babansa, babansa malami ne ko babansa wali, sai kaga yana ta rigima da mutane wai saboda baban shi wali ne ko malami ne, wai a farko a bi shi. To ya buɗe baki ne yana ɗaga murya yana gaya wa duniya, ni fa jahili ne, ni fa ba kowa ba ne, saboda haka kar wanda ya kuskure ya zo wurina in ba jahili da wawa ba. Shi ne kawai. Amma mai hankali ba zai ce, saboda idan ya bi tarihi zai iske da martabar da yake gani a gidansu da a gidan wasu take. Baban sai je ƙoƙari sai ta dawo gidansu, shi ma da sai ya ƙoƙari dan ya riƙe ta. In bai ƙoƙari ba, wani zai je ɗauke ta kawai. Wanda zai da jahadu fina lanadiyannahum subulana. To shine shi ya ce to tafsirinsa shine yana ga duniya cewa shi zuljahili, ma'abocin jahilci.
ليس بعالم.
Ba malami ba ne ballantana a bishi, sai dai takama da iyaye da kakanni, ya manta cewa
نعم، بكسب يكون العرس.
Da ƙoƙarin yin aiki mai kyau ne ya kunul irsu, ake iya samun gado.
عند نبينا.
Inda nabina, a wurin annabin mu sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa nahnu ma'ashar al-anbiya ila nuras. Mu jama'ar annaba ba a gadan mu. Can ba daɗewa kuma sai gashi yana cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Shine mawaƙi ke cewa kun Ibnu man shi ta waqtasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi, falaysa yughnil hasibu nisbatuhu bila lisanin lahu wala adabi. Yace innal fata man yaqulu ha ana za, laysa al fata man yaqulu kana abi. Ka zama ko dan waye, ka zama dan manomi, ka zama dan makiyayi, ka zama dan garuwa, ka zama dan mai kwasar kashi, ka zama dan magini, ba matsala. Kai dai ka nemi ilimi, kai ladabi kawai, sai tarihin gidanku ya fara daga kanka. Sai a manta wai babanka magini ne, babanka manomi ne, babanka ɗan garuwa ne. A daga kanka tarihi zai fara. Har ma wani lokaci ka zo ne yana azami yana ya sharu, ya sharu, wai kai sharu ne. Martabar ta kai har an fara danganta ka da manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka kar ka damu da girman iyaye, kai ƙoƙari ka nemi ilimi, kai ladabi, to sai a samu abin da ake so. Shi dangane na iyaye ko kakanni bai wadatar da mai shi ba tare da ya nemi ilimi ba, ba tare da ya yi ladabi ba. Saboda haka ba jarumi ba ne wanda zai ce babana in ya zo fagen daga, in yana yaƙi, in ka ga yadda kawuna ke faɗuwa ka ɗauka ana girbe dawa ne, amma matar shi ta yi tsawa ya gudu, tana a miƙo shi na an ƙi a miƙo ni. Kaga ya zama shi ne kenan. Kaga mun kira iyayen ka jarumai kaza, matar ka tana a miƙo ka, kana an ƙi a miƙo ka. Saboda haka ka tsaya, kar ka ce babana kaza ko kakana kaza. Kawai idan jarumai suna hayaniya kai shiru, ana gama kawai sai a ganka a fagen daga ka falla makami kana ina namiji. Wannan shine kawai. Amma kar ka faɗi iyayenka ko kakanninka, ka bari kawai inda ake tsayuwa ka je wurin ka tsaya kai kara ka ce ina jarumi, bismillah. To in ba a fito ba ka ci kofi.
Amma maganan babana, kakana, kaza kaza, wannan ragwaye ne suke wannan. Duk mutum da kaga ya fi maganan baban shi ko kakan shi, wallahi bai da abin faɗa. Amma yana da shi shuruki. Dole a zo kawai, dole a zo. Na'am.
عليه صلاة.